Kimiyya da fasaha a musulunci. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci wanda ka zo mu masu sauraro a wannan rana da kuma lokaci mai kamar ta yau. Alhamdulillahi, kamar yadda shirin yake, muna tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana fashin baki a wannan shiri. Kuma sai in ce muna ma 'yan uwa musulmi barka da sallah da fatan cewa an yi sallah lafiya. Allah shiga mutum, assalamu alaikum.
Alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ya an yi sallah lafiya?
To, mun sallah lafiya, alhamdulillah.
To, Allah shi maimaita mana.
Amin, amin.
A wancan satin da ya wuce, Allah shiga malam, mun karkare ko kuma ce mun tsaya a inda aka yi darasi akan mala'iku, a inda ina ganin a wancan lokaci mun kai ƙarshe inda muka ce za a tsaya domin mu shiga kuma wani sabon shiri.
Na'am.
Inda har ake muka sanar ma masu sauraron mu cewa Allah yarda za mu ɗauko kuma taurari.
Na'am.
To, kwatsam ranar Lahadi da kuma Litinin, Allah shiga malam, sai nan cikin jihar Kaduna a ƙaramar hukumar Jaba, wani gari Kwoi, sai aka samu kamar girgizar ƙasa ce ko kuma motsin ƙasa, a inda labarai kala-kala da gidajen rediyo da na jaridu suka ɗauka, kuma aka san kan abubuwan, har an fitar da rahoto akan me ya faru ko kuma ana son a san menene ya kawo wannan girgizar ƙasa ko kuma motsin ƙasa. To sai muka ga cewa yana da kyau, tun da wannan shiri ne kimiyya da fasaha ne, mu ɗan ɗauko wannan mu yi sharhi akan wannan, sannan kuma akwai tambayoyi da aka yi, mu ga in lokaci ko hali ya bada a iya bada ansa.
To ka ce in lokaci ya bada ko hali ya bada.
Eh.
Ka yi mun tannaki fa. Shin mu yi dalla-dalla ne ko mu yi har-har?
Ko ku gwari gwari.
Ko mu yi Jibge?
To a dai amma kar a yi tsambari.
To mu yi kadaran kada.
To yawwa.
To shikenan. Yes, akwai wannan abu da ya faru na motsin ƙasa a ƙaramar hukumar Jaba a yankin Nok da waɗansu wurare da suka shafi wannan da Kwai. Do an ji waɗannan abubuwa a nan jihar Kaduna daga 11 ga watan 9 zuwa 12 ga watan 9.
Na'am.
Daidai lokacin wannan sallah babba ta watan Zulhijja ta 1437.
Na'am.
9 da 10 ga wata.
Na'am.
To abin da ya faru ba abin mamaki ba ne. Don ko watannin makonnin baya kaɗan an samu wani wuri da suka yi kukan irin wannan.
To.
Har an buga a ɗaya daga cikin jaridunmu. Na karanta da hoton ma gidaje da suka tsatsage. Amma shi kuma suna tuhumin wani man-made calamity ne ya jawo waɗannan.
Wato wani haicin wani.
Yawa, na mutane ne da suke sakamakon wasu ayyuka da mutane suke yi a wurin na fashe-fashen irin duwatsu da sauransu suke ganin ya kawo musu wannan.
Na'am.
To amma akwai natural disaster.
To wannan menene ya faru?
Wanda wannan natural ne.
To.
Ne daga Allah ne. To abin da yake faruwa, ka san in baka manta ba, a can shirinmu na bayan na kimiyya da fasaha.
Na'am.
Shiri na 13 da 14 da muka yi.
Haka. Eh.
Mun yi magana akan yadda duniyar ƙasa take.
Haka ne.
A curanta. Ka tuna mun yi maganan bangiya.
Haka.
Wanda bayan Big Bang da aka samu, planet suka warwatsu, to ƙasa ita ma ta zo ta samu wurin da ta tsaya inda take, duniyar ƙasa.
Na'am.
To a curanta ita ake kiranta bangiya. To bangiyan nan kashi biyu ne. Akwai ɓangaren Lurasiya, akwai ɓangaren Gunduwana.
Na tuna.
To yawa, ɓangaren Lurasiya da ɓangaren Gunduwana.
Eh.
Wanda ɓangaren Lurasiya akwai nahiyoyi. Nahiyoyin da suke ɓangaren Lurasiya su ne akwai nahiyar Asiya, akwai nahiyar Turai wato Europe, akwai kuma nahiyar Amurka ta Arewa.
Na'am. Eh.
To su ne ɓangaren Lurasiya. Ɓangaren kuma da suke Gunduwana akwai nahiyar Amurka ta Kudu, akwai nahiyar Afirka ɗinnan tamu da kuma nahiyar Australia. To inda aka fi yin girgizan ƙasa shine sashin Lurasiya. Shi ya samu Afirka ɗin nan sai ka ji an daɗe baka ji an ce an samu girgizan ƙasan ba.
Wato
In ma an yi ma sai ka ga ba mai yawa ba.
Wato shine kake ce kamar an kifa korai ko?
Yawa, muna da wani tsari na Allah yanda ya shimfiɗa ƙasa. Sai ya zama na ƙasa tana da kaman saji-saji yanda masu ilimin kimiyya suke faɗa, na duniyan gabashi da duniyan yammaci. To wajen saji-sajin ne da aka yi sai ya ɗan ɓule haka. Shi sai yana iya fitowa. To ya danganta kuma da a wani layer ne aka samu matsalar.
Sala wani.
Yawa, wace sala ce aka samu matsala? Shin a ɓawon ƙasa ɗin ne ko kuwa a kafin a kawo ɓawon ƙasan ne? Ka san ɓawon ƙasan shine ake ce mishi crust.
Wato kamar wancan bayani da kai na ce kamar a kwai.
Yawa.
Kasko kasko kwan abun bayan kwan da shi farin da yana yana da ke ciki da.
Yawa, to ɗan yana yanan nan da ke kwai shine mantle. Shine kamar mantle na ƙasa. To shi ɓawon ƙasan idan daga shi ne aka samu wani abu ya fito, bai zamo mai tsanani da yawa. Eh, kuma ka san shi ɓawon ƙasa kaurin shi ya sha bamban, ba kamar sauran ba ne.
Su na can ciki.
Eh, na can ciki. Akwai wani wurin da yake lafiya-lafiya, akwai inda yake da kauri. Kamar misali, kamar ka samu ƙwallo ta roba. Ka za iya ɗan danna ta haka ta lankwasa haka kafin ta taso ɗin nan. A danna can ma ya lankwasa. Ka ganin yayi kwari. To haka ƙasar duniya take. To inda ya dan ya kwari in mai yawa ne shine ake samun teku a wurin. Idan ƙarami ne a samu kogi a wurin. Ko kuma a je a samu falallin rami inda ya kai ya komo wurin, wato ya yi zama lower land, ƙasan ta ƙasa sosai, ana samun wannan. Amma duka kaurin na wannan shi crust, wato ɓawon ƙasa, yana farawa ne daga kaurin mil 5 zuwa mil 25.
Kaurin ke.
Kaurin, eh.
Daga nan zuwa mil 20 ƙasa.
Eh. Daga mil 5 zuwa mil 25 kuma, wato shine daidai da kilomita 8 zuwa kilomita 40. To shine ake samun kaurin. So wata ƙasar, misali yanzu ka gani Asiya, ƙasashen jazirar Larabawa, ai su suna ɗan ƙasa-ƙasa ne da duniya, kamar irin wajen lotsawan ƙwallo ɗin suke. Amma mu ƙasashen Afirka muna Cikin kaurin ne sosai.
sama.
Saboda haka kaurin nan zai sa ba za mu samu sauran girgizan ƙasa wani abu ya ƙasa ya fito ba.
To amma su ma ai Ok, to sai din ce wani ɓangare, to me yasa wani ɓangaren kamar Asia wajen Larabawa da wajen Chinese da sauransu, me yasa abun ya bambanta? Duk ba wuri ɗaya suke ba?
Eh, wuri ɗaya suke, amma wani wurin ƙasan, wannan ɓawon ƙasan, wani wuri yana da kauri, wani wuri bai da kauri.
Shi yasa wani wuri aka fi yawaita
Yau shi yasa ake samun yawan girgizan ƙasa.
To bari mu dawo.
Kuma ko a mai kaurin ana iya samu, amma sai inda yake sajin ƙasa can ƙasa cikin ko inner ko outer ko mantle aka samu matsala ya taso.
To sai ya taso.
Eh, sai ya taso, sai ya fasa.
Wanda in ban manta ba shine ka taɓa yi mana bayani ka ce hatta aman ƙasa duwatsu yana faruwa ne wani lokaci daga can crust ko?
Yawa.
Eh, yakan fito, ya danganta ga yanayi.
Yawa, daga crust ko ya hudo mantle ko daga outer ko daga inner ko.
Kamar to borehole, kamar yadda ake wato wannan yanayi da sala-sala ƙasa, haka wurin kenan yake. Don ina yin haka ne don masu sauraro su fahimci abin da kake magana. Na abin da nake so malam mai shine mu dawo abin da ya faru a Jaba, ƙasar Jaba, ƙaramar hukumar Jaba.
To abin da yake a nan shine abin da ya faru a ƙaramar hukumar Jaba, kamar yadda muka gani a kafafen yada labarai da suka nunnuna, ya nuna tsaguwar ƙasa. Sosai dai nuno tsaguwar ƙasa, ga yadda ƙasa ta tsage, ga kuma yadda mutane da labarin irin yadda mutane suka ruɗe, suka kaiwa da komowa.
To wai tambayar da zan yi nan bisa ɗori ɗori bisa ɗori, motsawa da girgiza a Hausance akwai bambanci. Shi ma haka har a wannan
Na gode, eh, ƙwarai kwa. Shi ma a Turanci da kuma ilimin wannan kimiyyan da bambanci. Shi yasa shi motsawa ɗin nan suna ce mishi tremor, ba earthquake ba, ko kuma su ce mishi temblor, ba earthquake ba. Shi ma yana daga cikin dangin girgizan ƙasa, amma ɗan ƙarami ne. To yanzu ka sa bari mu yi kashe-kashen yanda yake.
To.
A kasa akwai yanda malaman kimiyya suka fassara. Akwai yanda ake auna shi ta ma'auni guda biyu. Akwai ma'aunin Richter, Zaka ji ana cewa girgizan ƙasa.
Za ka je 'yan masu labarai suna da girgizar ƙasa an yi da ma'aunin
Awo 2 ko awo 5 na ma'aunin Richter.
Da kuma ko Mirkal ne ko Mercalli.
Mercalli ba? Mercalli. To bari mu faɗe su sannan mu fitar da yadda abubuwan.
Yawa.
Shi Richter ai wani malamin masanin yanayin girgizan ƙasa ne. Sunan shi Charles Francis Richter.
To, ma'aunin Richter.
Francis Richter. To shine ake cewa ma'aunin Richter.
To, shi mutumin ina ne?
Da Larabci suna ce mishi Richter.
To, mutumin ina ne shi?
Shi mutumin America ne.
To.
Masanin ilimin kimiyya na yanayin girgizar ƙasa na America ne. Kuma masanin ilimin physics ne. Sannan ya mutu a ranar 30 ga watan 9 ta 1985 ɗin nan.
To.
Ai bai daɗe da kaga kamar shekara 30 kamar da ɗaya kenan ko?
Bai daɗe da Da ɗaya.
Da ɗaya, zuwa yanzu da shekara ta 2016.
Na'am.
To.
A wannan kusan irin wannan watan ne ma. Tunda ka ce
Ƙwarai ko muna watan 9 yanzu, kila ma su bukin cika shekara 31 da mutuwa.
Sai a auna.
Ya ko kila an yi bara.
Eh, to kila.
30, To shi ne Charles Francis Richter.
Na'am.
Sunan shi kenan. To Richter sai ana kiran shi ma'aunin Richter. Akwai shi kuma ɗan uwan shi. Shi ne shi kuma Mercalli ɗin nan. Shi ma sukan ce Mercalir Da Larabci, wani kuma su ce shi Mercalli.
Da Larabci.
Har pronunciation ɗin shi da yawa mutane suna yi daban, wasu ce Makale, haka nan sunayen shi ana faɗi. To shi kuma sunan shi Giuseppe Mercalli.
To.
Shi kuma an haife shi a shekara ta 1850, ya mutu a shekara ta 1914.
Shi kuma ɗan ina ne?
Kaga shi da mutuwan shekara 100 kenan har da biyu yanzu.
Eh, mutumin ina ne shi?
Shi kuma Italiya ne.
Na'am.
Mutumin Italiya ne, masanin sanin halin abin nan girgizar ƙasa na Italiya.
Na'am.
Kuma masa ƙwararre ne a ilimin volcani, volcanologist ne.
To.
Shine wanda muka yi ɗin nan a baya.
Na gane.
Aman wuta. Sannan kuma Roman Catholic priest ne, malamin addinin Kirista ne na ɗariƙar Roman Catholic.
Malamin Roman Catholic ne. Na'am.
Kuma har ya ma zama professor a harkan ilimin addinin Kirista a zamaninsa.
Na'am.
To waɗannan mutane su ne suka yi nazarin yadda girgizar ƙasa yake.
To ita ya ake ya ake auna ta?
Da kuma yadda abubuwan To yadda ake aunawa shine da Mercalli da Richter sun ɗan sha bamban.
Richter.
Shi Mercalli ya yi nashi, ana ce mishi miƙiyasu Mercalli da Larabci.
To.
Miƙiyasu Mercalli wako Mercalli scale. To shi miƙiyasu Mercalli shi yadda ya sa shi ya rarraba ne kashi 12.
Shi ma'aunin.
Eh, motsi na kashi na ɗaya, motsi na kashi na biyu, motsi na kashi na uku, girgiza kashi na huɗu, girgiza kashi na biyar, kashi na shida, kashi bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Shi inda Mercalli ya raba nashi kenan. Sai kuma Richter. Shi kuma Richter shi ya sa nashi ne 1 zuwa 10. 1 zuwa 10.
Daga motsi ya girgiza.
Yawa.
To in an zo ana sa a ramin ne ko ta ina suke yi?
To shi Mercalli ya yi wa'yansu 'yan na'urori ne wanda ya sa su. Daga zaran girgizan ƙasa za ta faru, za su riƙa motsawa.
To.
To yawan motsawan, su yi sama su yi ƙasa su juya nan su juya nan. To shi ke sa ya auna ya ce to tsawon ya kai awo kaza.
Ma'ana Kafin girgizar ƙasa ya auku, suna da masaniya cewa wuri kaza lokaci kaza za a yi kaza.
Nashi shi Mercalli. Ba su da wannan doguwar masaniya, shi ma za mu zo masaniyan kaɗan, riƙe kaɗan in gama bayanin su. Za mu zo masaniya.
To.
Dan dabbobi suke fara sanin za a yi girgizar ƙasa, bari ma in fara tsokalo maka.
Dabbobi.
Eh, saboda haka shi ya sa na irin wannan ne.
Yawwa. Na'am.
Idan kuma bayan an gama girgizan ƙasa zai zo ya auna ya gani cewan yaya aka yi, yaya faru.
To.
Inda ma shi ya sa malaman kimiyya ma na duniyan gabashi na musulunci kenan da duniyan yammaci suke cewa nashi akwai na ƙasa.
Shi Mercalli.
Eh, na Mercalli. Shi yasa har yanzu duniya ma bata cika amfani da nashin sosai ba.
To.
Saboda tana cewa Tunda kafin a yi ne, a inda za aka sa kuma ba a yin ba.
Haka.
Kuma an yi a inda kuma ba a sa wannan na'uran ba.
Ba a tunani ba.
Saboda haka to shi kuma Richter, shi nashi shi ta awon in an yi ne, shi yasa nashi ya fi sauƙi.
Sai an yi shi.
Eh, sai an yi za a zo a gwargwada a ga yadda abubuwan suke. Saboda haka in an gwargwada za a ga yadda abubuwan. To sai gaba ɗaya malaman kimiyya suka ce to ya za a yi a gane na ma'aunan nan duka guda biyu? Shine aka ce to ma'auni na farko na kowanne daga cikinsu, ko na Richter ko na Mercalli, shine idan aka samu tsaguwar ƙasa ta wannan siffofi, shine zan faɗa yanzu. Kawai haka kawai mutane suna zaune, sai kawai suka lura a sun ga ƙasa tana darewa, gashi tana a ga ta tana dare, ba ƙara ba motsi ba komai, sai kawai sai ga ta ɗan dare haka ta tsage. Kaga bai jawo ma wani tashin hankali ba. Ko kuma kawai ka fita daji ne kana tafiya, jiya ka wuce wurin lafiya, sai ka zo ka ga tsaguwa, amma gashi kuna kusa da wurin ba ku ji wani abu ba.
Ji Wani rugugi ba.
Yawa, to irin ma'auni na ɗaya kenan, ma'aunin Richter ko ma'aunin Mercalli. Na biyu shine a ɗan ji kawai, sai a ɗan ji, sai in mutanen da suke wuri tsit, sai su ji wani ɗan pus haka, kaga an ɗan ji motsi, an ji ɗan wani sound. Don dama suna cewa ne ai magnitude ne. Suna cewa Richter magnitude scale da kuma Mercalli magnitude scale.
Wato akwai kamar magana
Miqyasu Richter as-sauti wa miqyasu Mercalli as-sauti. To na aka fara sauti, aka ɗan ji bus haka, sai aka ga tsagewa. To sannan kuma sai wanda yake a sai a ji gum, kaga ya fi bus. To ya fara zuwa mataki ma'auni na uku.
Ta fashe da
Eh, ya fara zuwa ma'auni na uku. Ma'auni na huɗu shine sai a ji ƙaran da ƙarfi. Wasu na cewa wanda yake ciki, yake ɗaki ma zai ji, wanda yake waje ko ana hayaniya ne zai ji. Sannan sai a ɗan ji ɗan motsi haka. To ya fara muni, don sun ce dan ɗan ukun nan yake fara sa mutane har su ji sosai, su fara abin nan, to su fara motsawa. To kafin nan a ma'auni na biyu da na uku, duk da ɗan bambanci tsakanin Mercalli da Richter, dabbobi sukan fara ji. Ka san ɗazu na ce maka
Ka ce dabbobi, kamar wani irin dabbobi?
Dabbobi, dawaki, shanu, aladu, tumaki da irin waɗannan dabbobi wanda suna zaune a ƙasa ne.
To Me aka yi aka san me ake suke alamu suke koko?
To su sukan fara ji. Yawa. Na farko, ko da yaushe su suna ɗamfara da ƙasa mafi yawancin lokaci. Ɗaya kenan. Na biyu kuma jin dabbobi ya fi na mutane sau da yawa. Saboda haka sukan fara jin wannan, sai su ji tun daga nesa in ba daidai inda suke aka fara ba. To daga nan dabbobi za su fara hargowa da ihun da ba a tsammani. To sannan sai mutane su ji. To su kuma mutane in suna gine-gine ne a gari kenan, sai a ji gine-ginen na motsawa. Mataki na huɗu kenan zuwa na biyar, yana girgiza, su ma suna girgizan da tsagewa da farfashewa na gine-gine. To daga nan sai a fara ihu, su ma jama'a suna ihu suna hargowa na wannan abin da yake faruwa. To waɗannan inda mutane suke fara jin shi kenan. To yana zuwa na biyar, shi ma sai ya zamo da tsagewa da ƙara girgizan da ya fi wannan da ƙaran da ya fi wannan. Haka na shida, haka na bakwai.
Har ƙarshe.
Eh, to in ya kai na shida, na bakwai, akwai hallaka da yawa. Kuma ya fi samun fili mai yawa ya shata ya yi wannan ɓannan da yawan gaske, girgizan ƙasa.
To shi ne. Kawai zaka ga ƙasa ta tsage da zurfi a ƙasa.
Eh. A wani lokaci na zuwa da za mu zo shi kuma na wannan kala kala ne. Shi ma za mu zo yanzu na wannan.
To mu je.
Saboda haka wannan sai kaga ana rudewa da sauransu. To sai mu koma na Jaba. To na Jaba, yanda na gani a kafafen yaɗa labarai akwai shine earth crack ne. Earth crack ne, suna ce mishi abin nan, suna ce mishi asada'ul ardi, asada'ul ardi, earth crack. Nau'i ne na girgizan ƙasa.
Tsagewa kenan.
Eh, nau'i ne na girgizan ƙasa. Kuma ba mataki na ɗaya ba mataki na biyu ba, sai dai daga na uku zuwa huɗu, ba zai kai biyar ba ko ya wuce biyar. Duk da ban je daji ko da mutuwa ba, amma yanda ake faɗi a labarai ana cewa kan ko mutum biyu sun mutu ko ma ba wanda ya mutu.
Babu.
To kaga ba mai tsanani ba ne.
Sai kuma duk da ban je na gani ba, amma na ga yadda aka ɗauko mana hoton yadda tsagin wurin yake.
Ya yake, don mai sauraro zai so kile.
Yawa, yadda na ga hoton tsagin wurin, kamar yadda yake gashi a gabana, ya yi tafiya ne haka sai ya tsage kamar Y shape, amma vertical Y. Kamar yadda Eh, kamar gwafa amma a juye gwafa.
Kamar abin gwafa haka. Na'am.
Haka ya nuna irin tsagewar. To wannan shine ake ce mishi kuma strike slip. A nau'in girgiza ana ce mishi strike slip.
To menene haka?
Nau'in girgizan ƙasa, wato wani ɗan zamewa ne ƙasa ta yi ta buɗe.
To.
Amma saboda ta tada sauti, mutanen Jaba wajen ƙarfe 4 na dare ne da sauransu har suka tashi. Kasan sun tashi, an ce an tashi a ruɗe saboda jin waɗannan abubuwa. To shi yasa ya zamo nau'in girgizan ƙasan da ba na ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne, ma'aunin ya fara daga na uku ne zuwa na huɗu, wanda da bambanci tsakanin na Mercalli da na da na Richter.
Tunda har an yi ƙara sun ji,
Amma saboda akwai ƙara da sauran, to wannan shine suke ce mishi strike slip, wanda suke ce mishi kuma asada'ul ufuki da Larabci. Asada'ul ufuki. Wato suna ce mishi upper level crack.
To.
Asada'ul ufuki. To shi asada'ul ufuki ɗin nan shine yanda yake faruwa ƙasan ta tsage. To na gaya maka dama kala kala ne. To irin waɗannan kala kalan sun kai kaman kala biyar. Yanzu ga na ɗaya. To na biyu kuma akwai separate crack. Shi kuma separate crack suna ce mishi saduwar sada'i. Shi abin da yake faruwa shine sai ƙasan ta ɗan buɗe, sai daidai nan ɓarayin ya ƙasa kuma ya buɗe, ana iya hangen ma cikin wani abu haka, ana iya sa ido a hango. To shine wanda yake wannan, shi ana ce mai separate crack. Sannan akwai normal crack. Shi kuma normal crack suna ce mishi asada'ul adi da Larabci. Shi kuma ƙasar ce kamar inda kake zaune kana tsaye a wurin, sai ta yi ƙasa. In ta ɗan ƙasa ba wani tsagawa da za a gani, sai ganin kuma ya sama, wanda jiya ba haka. Kamar matakalin bene in za a hau sama.
To na gane.
Yau kamar matakalin bene amma in za a hau, kaga za a ga na gaban ka yana ɗan sama da kai ne.
Eh, haka.
To haka yakan kasance. Sannan kuma akwai asada'ul ma'akus. Shi kuma asada'ul ma'akus shine thrust crack. Shi kuma yana yi ne akasin na bene in za ka sauko. Da kana sama, shi sai ganin yayi ƙasa ne kuma.
Yanzu kana ƙasa.
To shine thrust crack. Sannan sai na biyar shine asada'ul uhududi. Shi kuma tsagewan shi na ana ce mishi shallow crack. Kana tafiya sai ga wani wuri kuma kamar kilomita 5, 6 yayi ƙasa, wanda da ba haka. Sannan kuma daga can gaba ka sake hayewa sama. Amma bara ko jiya ko shekaran jiya ba wannan kafin a yi wannan girgizan ƙasa.
To kamar yanzu na Jaba, menene yanzu bayan da ya haka sai me zai faru ko me ya faru kuma?
To dama shi girgizan ƙasa idan ya faru yawanci kan fito daga crust ne, kamar na ce maka ɓawon ƙasa. Shi ma na Jaba duk daga ɓawon ƙasa ne da ta motsa. To sannan sai na biyu, babu wani abin da yake faruwa sai kuma ikon Allah. Domin shi ta ƙasashen da ake yawan musu girgizan ƙasa sun yi su riƙa gano ko za a iya gano kafin girgizan ƙasan da wani lokaci a gane don a guji abubuwa.
Kamar yadda ake cewa akwai ambaliyar ruwa za a
Yawa, in za a ce ana sa ran za a yi ambaliya.
Eh,
To har yanzu na girgizan ƙasa an kasa a gano tsawon lokaci, a ce zuwa jibi misali ko zuwa gata.
To
Sai dai ɗan lokaci ƙanƙani da ba su wuce seconds ko mintoci.
Allah ya bar mu kashi wannan.
Eh, sannan za a gane irin wannan. Ka san ma sun yi ƙoƙarin yin wani gini, a gine-ginen wayanda za su a yi maganin ko da girgizan ƙasa ginin ba zai faɗi ba. Aka yi tunanin a riƙa yin wani turaku da abin nan kamar sifirin.
Haka.
Yanda in girgizan ƙasan ya zo ko sai dai ginin ya riƙa motsi kamar sifirin ɗin mota. Shi kenan in ya gama sai ya zauna. Amma da haka dai ba a samu mafita ba.
Allah ya sauka.
To ka ji wannan.
To kamar yanzu
Sannan akwai man-made disaster. Wanda shi ma yana kawowa. Wanda yake ko aka saki bom ya fashe, shi ma ƙasa takan yi motsi. Ko aka je ko wani abu mai ƙarfin gaske ya faɗo.
Fasa dutse.
Ko aka fasa dutse, shi ma akan samu irin waɗannan na motsawan ƙasa.
To kamar yanzu da inda aka samu motsawar ƙasa.
Don shi ba girgizan ƙasa motsawar ƙasa.
Jaba ko kuma Kwai, wannan ƙaramar hukumar Jaba. Za a iya zuwa yanzu a sake ci gaba da zama koko a cike wurin zai iya cikuwa koko In yayi me shawara akan wanda suke?
Za a iya ƙara cike wurin, za kuma iya ƙara zuwa a zauna, kuma wani lokaci sai ga ma kila ba abin da zai sake tasowa. Duk za a iya yin waɗannan. Namu na Afirka nan mai sauƙi ne, kaga in banda na Algeria da aka taɓa yi babba, ai Afirka ba a cika samun girgizan ƙasa mai zafi ba, ko girgizan teku, tsunami ɗin nan ba a samun su haka.
To Allah ya mana To da fatan wanda suka yi tambayoyi ko kuma suna ta magana akan abin da ya faru a ƙaramar hukumar Jaba da ke na cikin jihar Kaduna sun gamsu da bayanan da malam ya bayar.
a Afirka.
Kuma anan ne za mu dasa aya a wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci a wannan rana mai kamata yau. Guda ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu dama da shi kan shi malam aka samu damar kasancewa tare da mu. Allah shiga wata malam, muna godiya.
To Allah ya mana taimako, Allah ya ƙara kare mu daga dukkan sauran abubuwan da za su taso na musibu.
To amin amin. A madadin alkali Dr. Wasil Abdullahi da Ahmed Alhassan Dan Kulmin da ɗauki wannan shiri, ne Abba Zai nake cewa sai a tara kuma wani jikon.